Kun san yawan surutu kan haifar da illoli masu yawan gaske ga ɗan adam? Ga kaɗan daga cikin illolin da yawan surutu ke haifarwa. Na ɗaya, yana sa yawan mantuwa. Masu yawan surutu kan faɗi magana ba tare da tunanin cewa sun faɗe ta, anjima su faɗi wata daban wacce za ta warware wanda suka faɗa da farko. Na biyu, yawan surutu na haifar da toshewar basira. Na uku, yana sa yawo da annamimanci. Mutane masu yawan surutu da sun ji magana za su yi ɗis, su yi sauri su je suna faɗa wa wasu, wasu lokutan ma su ƙara gishiri da magi. Annamimi zai iya fasa gida ko kuma mu ce ya haddasa yaƙi a ƙasa baki ɗaya. Na huɗu, yawan surutu na haifar da munafurci. Sanin kowa ne munafurci babban illa ne a rayuwar al'umma, wanda har masu iya magana suka yi wata magana suka ce idan munafiki ya riga ka shiga ɗakin mahaifiyarka, ko ruwan randanta sai ta hana ka sha. Na biyar, yawan surutu yana haifar da asarar lokaci. Masu yawan surutu sukan ɓata lokacinsu su kuma ɓata na wani akan abin da ba shi da wani amfani ga duk ɓangare biyun. Na shida, yawan surutu na haifar da juyewar ƙwaƙwalwa. Idan na ce juyewar ƙwaƙwalwa, masu yawan surutu za ka ga ana musu kallon ga su nan ga su nan dai. Za ka ji ana cewa sun samu taɓin hankali, ko ma in ce sun ma samu taɓin hankalin, har ka ji wasu na cewa wannan 13 13 ne. Na bakwai, yawan surutu na haifar da ɗaukan alhaki. Idan na ce ɗaukan alhaki, masu yawan surutu za su je su faɗi abin da baka ma faɗa ba, a nan wajen sun ɗauki alhakinka. Na takwas, yawan surutu na haifar da cin naman mutane. Na san za ku yi mamaki idan aka ce cin naman mutane. Na san kun san meye cin naman mutane. Cin naman mutane ba wani abu ba ne face gulmace-gulmace. Na tara, gushewar kwarjini, zubewar mutunci, raguwar kima a idon mutane. Ku lura, duk wanda yake da wannan ɗabi'ar za ku ga ba shi da mutunci, ba shi da kima, ba shi da kwarjini a idon al'umma. Uwa uba kuma yin babban asara, wato shiga wuta ranar gobe idan mutum bai tuba ba. Kuna sane da hadisin Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara yadda da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaro harshensa ya ce, ina horonka da ka kiyaye wannan. A ƙarshen hadisin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da yake saurin kifa mutane a wuta ba ce abin da harsunansa suka furta. Yawa-yawan surutu ba burgewa ba ne, saɓanin abin da matasan wannan zamani maza da mata suke kallo. Kuma ku bincika ku gani, duk wanda surutunsu suka yi yawa, to fa alkhairansu ƙalilan ne. Da wannan Dimokuraɗiyya TV take shawartanku da ku zamo masu kama harsunanku. Ku kasance da mu a cikin shirinmu na Ko Kun San tare da ni Jamila S. Aliyu.